Ga labarin airport, wa'ancan kuɗaɗen da aka canye, ga kamata cewa an wasa mana cewa an gama airport, an samu na an gama airport, an canye kuɗinmu. Nan ma dai za ka tabbatar da cewa mutanen cewa ba ƙaramar cutar mutum kai ba, an canye wa'ancan kuɗaɗen gaba ɗaya. Amma Allah cikin ikonsa, yanzu mai daraja gwamna ya dawo ya mayar da hankali ne wajen cewa jihar Zamfara so ya kai ya ga cewa jirgi na tashi. Mu 'yan jihar Zamfara da sai dai mu ji labarin jirgi ya daga. Yau wani yaro in ya tashi da jihar Zamfara, daga ya ga jirgi da sama marmarin ya kai ya za a iya gane. Amma yanzu Allah cikin iko ne ya taimake mu, mai daraja gwamna ya mayar da hankali ne inda za a ga cewa zuwa gaba insha Allah yaro na iya
Dawo nan, dawo nan, ɗan rainin hankali. Da wani mai kai min juye?
Mai goruba ne.
Salon ka sa injina ya buga?
Hajiya, ya cuce ki wallahi.
Malam, ina ruwanka?
Bari ki ga ingantaccen man da ake juye da shi. Tayar!
Muna gabatar muku da Ipcon Global Resources, masu yin ingantattun mayukan juye domin ababen hawanku.
Wanne ne wannan?
Ipcon Oil kenan. Motoci irin naku, hajiya, shine Boxer Super Engine Oil 20W50. Ga masu adaidaita sahu kuwa shine TriStar Lubricare 4 Stroke. Akwai Ipcon Ultimate HD50 ga manyan motoci da injinan da ke amfani da diesel. Akwai Ipcon Boxer Super Oil rabin lita domin injinan ban ruwa da injin markaɗe da kuma ƙananan janaratoci domin manoman birni da na karkara.
Yaya, mu zuba ne?
Mu zuba.
Mu zuba.
Madalla da Ipcon Lubricant.
Ku inganta injinan ku da man Ipcon Oil, gamzaki mai fita da sifai.
Mu da sauraronmu da waɗanda za su kalle mu a nan gaba. Kai tsaye kuna tare da wannan tasha ta yanar gizo ta Yusan TV da ke Gusau, jihar Zamfara, Najeriya. Inda muke gayyato baƙi mabambanta domin su tofa albarkacin bakinsu a wannan gidan TV mai albarka. A cikin wannan shiri na Harshenka Alƙalinka, wanda muna gayyato masana, 'yan siyasa, 'yan kasuwa. A yanzu haka a wannan ɗakin namu muna tare da Honorable Bashir Muhammad Guron Gusau, kuma ɗaya daga cikin waɗanda suka ba da gudunmuwarsu a kafuwar wannan gwamnati mai albarka ta His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare. Sunana Yusuf Hashim Musani, ni da zan jagoranci akalar wannan shiri. Honorable, muna ma barka da zuwa a cikin wannan shiri. Kwana biyu za mu iya cewa mun ɗan jika ka ɗan shiru, kasancewar mun san akwai ƙila abubuwan da kake tattarawa alƙalumma. Gashi an yi bikin cika shekara guda na His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare. Ya kake ganin ci gaban wannan gwamnati a lokacin da kuka anshe ta zuwa yanzu?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukkan yabo da godiya su tabbata a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa ne da nufarsa da yardarsa ya nufi cewa mai daraja gwamna mai gidanmu Dr. Dauda Lawal Dare ya karɓi jihar Zamfara cikin sauƙi, kuma alhamdulillahi. Tabbas mun san cewa can baya mun baro wasu abubuwa daban ta cece kuce cece kuce, amma a yanzu Allah cikin ikonsa da nufarsa an ka ƙetare komai. An ka zo yanzu mai daraja gwamna yana ɗaya daga cikin yana cika bikin cika shekara ɗaya. Idan ka duba a jihar Zamfara yanzu, ka ɗauko shekara 4, ka ɗauko wata shekara 8 da an kai baya, ka auna su da aikin da mai daraja gwamna ya yi na shekara guda, kai da kanka za ka tabbatar da cewa mai daraja gwamna ba ƙaramin ƙoƙari ya yi ba, ba ƙaramin taimakon al'ummar jihar Zamfara ya yi ba. Mu al'ummar jihar Zamfara ba mu muka taimaki Dauda ba, wallahi. Allah ya taimake mu kuma Dauda ya taimake mu zuwa nai. Domin a yanzu jihar Zamfara ta fara shiga cikin tsararraki tsara wa'anda ta ko'ina ana iya auna su. Idan ka duba yanzu jihar Zamfara, da mun saba da duk abin da za a ba mu shugabanninmu sai su anshi abun nan ne. Idan talakawa suka motsa, sai a 'yan siyasa, sai a samu waɗansu ababe, kuɗaɗe ko hatsi ko kuma wasu 'yan raguna, idan lokaci ya yi sai a ba su. Domin shi ne da wannan suke kallon an kashe ma bakin talakawa kuma an kashe bakin 'yan siyasa. Mu 'yan siyasa sai su ɗauki kuɗaɗen mu su je su yadda suke so, su gina rayuwarsu, su gina rayuwar ɗayansu. Mu a lalata jihar mu, a kawo mana tashin hankali, a tarwatsa mu. In kasuwanci ya kai mata ƙarshe ƙarau da ƙarau ya lalace.
Yau a jihar Zamfara idan kana zuwa wasu jihohi kana ganin yadda suke. Idan ka ce ka shekara 2, 3 baka zo jihar Zamfara ba, yau idan ka zo jihar Zamfara za ka aza ba jihar Zamfara ba ce ka shigo, don ba Zamfarar da ka sani ce ba. Saboda mai daraja gwamna yana cikin ƙoƙarin gyare-gyaren hanyoyi da kuma ƙoƙarin samar da zaman lafiya a jihar Zamfara da kuma ƙoƙarin samar da ingantaccen ilimi a al'ummar jihar Zamfara. Saboda a yanzu tun daga hawan mai daraja gwamna zuwa yanzu, ka je ka duba ka gani, ka shiga ɓangaren ilimi ka gani, za ka tabbatar da cewa tun can baya hauragiya aka yi mana da ilimi. Hauragiya aka yi mana da ilimi, biyan ma kuɗaɗen jarabawan 'yan makaranta sai an ga dama, sai a ce an taimaka ma talaka an biya musu. Ƙarshe kuma ɗayan talakawan nan ba su cin abun nan don ɗaya gurin a taushe su. Za ka ji an hitar da abu, sai ka ji an ce babu ɗan talakan da ya samu. Amma yanzu Allah cikin ikonsa da nufarsa, dama al'ummar jihar Zamfara sun daɗe suna roƙon manyan sha'o da ya saukar da sha'o'in shi da a jihar Zamfara. To Allah ya yarda kuma ya karɓa, ya saukar mana da Dr. Dauda Lawal Dare, ya kawo mana shi a matsayin gwamna. To alhamdulillahi, yau shekara guda da cikar mulkin Dr. Dauda Lawal Dare, idan ka shigo jihar Zamfara za ka aza cewa ya shekara 10 a jihar yana gwamna a jihar Zamfara, kuma shekara guda ce. A jihar Zamfara da za mu samu gwamna wanda zai shekara 8 iri ne, ya shekara 8, a ƙara samun wani ya shekara 8. To mu mun bar zuwa ko ina domin yawan buɗe ido, jihar mu kawai ta ishe mu mu buɗe idon mu.
To Honorable, kasancewar wasu suna faɗin cewa wannan aiki ya tsaya a garin Gusau ne kawai. Ita garin Gusau ita ce jihar Zamfara, akwai ƙananan hukumomi 14. Suna cewa to su ba a san da su ba ne ba, ko ya abin yake. Me za ka ce?
Majority ita jihar Zamfara da haƙin tabbas local government gwara 14 ne, amma duk inda ka ce za ka shigo babban birninta garin Gusau ne. Dama duk jihohin da za ka shiga, idan ka je birni za ka fara faɗa mawa. Idan ka faɗa ma babban birninta, ta nan ne za ka iya bambancewa ya garin yake, ga garin yake. Yanzu mu ɗauka sai ka je irin Kano. In ka shiga Kano inta tana da kyawu, amma idan ka shiga ƙauyukanta, wani waje ma ƙauyen Gusau ya yi shi kyawu. To gyaran garin Gusau shi ne ci gaba, ai ta nan aka sanin cewa an ci gaba. Sannan kuma Dr. Dauda Lawal Dare ai ba Gusau da ya taɓa ba. Sai ka auna ka ga cewa akwai wajaje da dama inda an ka gyaggyara. Sannan na ilimi, idan an ka ce an gyara ilimi na jihar Zamfara, ai ba 'yan Gusau ɗaya ka karatu ba. Ba 'yan Gusau ɗaya ka karatu ba, balantana a ce ilimin su ɗaya ne an ka inganta. Ilimi ne na al'ummar jihar Zamfara gaba ɗaya. Sannan ne bayan ilimi ne na al'ummar jihar Zamfara an ka inganta shi gaba ɗaya. Yanzu misali idan an ce an sa tsaro, ƙoƙarin samar da tsaro da yake yi a jihar Zamfara, to sai a ce 'yan garin Gusau ɗaya suke da ta'allaki da wannan tsaron? Ba 'yan Gusau ɗaya ba ne, al'umma ne da dama na gaba ɗaya jihar Zamfara. Samar da tsaron jihar Zamfara, in Allah ya datar da mu an same shi gaba ɗaya, ba ma jihar Zamfara ɗaya ta samu tsaron ba, Najeriya ce gaba ɗaya, saboda 'yan Najeriya gaba ɗaya suna majority waɗansu suna shigowa jihar Zamfara. To sannan na ayyuka, idan ka duba ka gani, mai daraja gwamna na komawa ɓangare ɓangare yana ayyuka, yana komawa ɓangare ɓangare yana ayyuka. Abinda zan ce ma al'ummar jihar Zamfara, su yi haƙuri. Duk inda suka ganin mai daraja gwamna bai taɓu ba, mai daraja gwamna mutum ne wanda wallahi yana da hankali akan komai, kuma sannan yana da tunani akan komai abin da ya kamata ya yi. Mu muna ganin cewa idan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa suka yi haƙuri, to insha Allahu Rabbi cikin kwanciyar hankali za su ga cewa duk inda suka yi tunanin a taɓa mai daraja gwamna, insha Allahu Rabbi zai taɓa wajen. Saboda yanzu a cikin shekara ɗaya aikin da ya yi na mai daraja gwamna, aikin da ya yi, ka ɗauka ka ce shekaran mu nawa ana mulkin mu, wancan ya yi 8 ya gama, wancan ya zo ya yi 4 ya gama, wanga ya zo ya yi 8 ya gama, wanga ya zo ya yi 4 ya gama. To an samu kuma wani shahararren mutum cikin shekara guda duk ya shaye ayyukan da sun kai, an shaye labarin. To ya ka gani idan ya shekara 4? Kaga ba ƙaramin ci gaba ba ne za a samu gaskiya. To ina ƙara kira ga al'ummar jihar Zamfara, Da su taimaka ma mai daraja gwamna da addu'a, domin a halin yanzu situation inda ake ciki, mai daraja gwamna addu'a kawai yake buƙata. Kuma ganin gyaran Gusau ko ina gyara shi za a yi bi izinin lahi rabbi.
Honorable, kasancewar ka yi fashin baki akan ci gaban da aka samu, kuma ana mulki ne na siyasa, kana ganin cewa 'yan siyasa da suke kokawa akan wannan gwamnati kamar ba ta 'yan siyasa ce ba, wani ya ba da gudunmuwar shi na kafuwar wannan gwamnati, amma ƙarshe abin da yake tsammanin ya samu na ƙila kuɗi ko wani appointment ko wani ɗan tallafi da sauransu, amma kusan babu wani abu. Me za ka ce game da wannan ƙorafi da ake yi da sauransu?
Shi rabo rababbe ne. Idan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya tsaga da rabonka yana hannun maƙiyinka, bai so bai so bai so bai so zai duka ya kawo ma abinka, saboda ba shi ya baka ba. Sannan duk yadda mutum bai son ya maka alheri ko kuma bai son ya ba da abu ne, idan Allah ya kawo rabonka to ba makawa sai ya baka abun nan, don ba shi ya baka ba, Allah ne ya rubuta. Idan ka zo kana jayayya da kan cewa wane bai ba da abu ne, bai baka, bai baka, bai baka, ko yana bayarwa, idan Allah bai kawo rabonka ba, baka samu. Amma mi kawai ka dogara da Allah nan, ka nema wajen Allah sai ya baka. Ita wahala da aka gani, ka ɗauka cewa in ka wahala gidan siyasa, kowa na son ci gaba, amma ka ɗauka cewa idan har an samu al'umma 100% an daɗaɗa masu ransu, kuma ransu ya yi daɗi, kuma an yi abun da al'umma za su ci gaba, har ɗiyan ɗiya za su mori wannan abun, to ka ɗauka cewa kai wannan abun duk da ka kashe an biya ka. Mun yi gwagwarmaya da dama. Ka shiga Mayana, ka je rumfan Maimuna mai tuwo, ka ja rumfan mace, kusan a wannan rumfan komi ba a kai mana ba. Kusan mu ni na ebe kuɗaɗe na mun kai tsaye tsayin daka domin ganin cewa sai mun kai rumfan nan dole, kuma Allah cikin iko ne da taimakonsa Allah ya taimake ni mun ka buge uwayenmu, mun ka buge 'yan siyasar da a wajen, domin uwayenmu sun hito suna nan suka so, waɗansu nan suka so, amma Allah cikin iko ne ya taimake mu mun ka kai rumfan nan ne. To kaga duk ire-iren wa'annan gudunmuwoyin, tun da yanzu mai daraja gwamna, ni ko da ba a mana komi wani ya biya ni, saboda idan ka dubi titin Birnin Ruwa, tun daga Birnin Ruwa yau abin da ya kai bakin Salma, titi ne wanda ni dai tun da an kaiwa haka nan na san shi, tun da na tashi haka nan na san shi. An kai lokacin da idan ka tari mai mashin ka ce mai kana son ya kawo ka Birnin Ruwa, wallahi sai dai ya ce ma ka canza wani, musamman in an yi ruwa, kana iya yini guda, yini biyu baka ga mai mashin in ma da ya wuce ba, balle mai mota. Amma yanzu Allah cikin iko ne, daga zuwan mai daraja gwamna, daga Birnin Ruwa idan ka tada kanka kana iya hango bakin Silma, sannan kuma da titi da girma. Titin an mayar da shi duk ya koma yanzu, kuma da babu titin da ya lalace kamata, amma yanzu a jihar Zamfara babu a garin Gusau babu titin da ya yi shi kyawu, kuma babu titin da ya kai girma ne. To kaga alhamdulillah, kowane gaɗe da yan mana, ni ina ganin nan ma dai alhamdulillah ya biya ni, saboda ƙannena na karatu cikin Birnin Ruwa, ɗiyana na yi, sannan ɗayan abokaina, ɗayan ƙannena duk suna karatu, ƴan uwa, ƴan shiya. Kaga gyaran wannan ne an taimaka mana sosai, alhamdulillah. Sannan na sai dai muna ƙara kira har yau da mai daraja gwamna, da inda mutane ke kuka, da ya ƙara dubawa ya gani, wanda Allah ya tsaga da rabo ne a yi mai. An san cewa shi bai iya game kowa, wallahi game kowa, rahama game kowa wannan sai rahama Ubangiji, amma yana ɗan yi a hankali, insha Allah rabbi, kowa yi hankuri, inda rabo ne zai lasa.
To masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuke ji kuke gani, a wannan ɗakin namu yanzu haka muna tare da wani matashi kuma ɗan gwagwarmaya wanda ya ba da gudunmuwar shi akan kafuwar wannan gwamnati, inda a wannan karo na biyu mun anshi baƙuncin shi domin ya bayyana mana irin ci gaban da aka samu a cikin shekara ɗaya. Honorable, za mu dawo a fannin ilimi. Fannin ilimi, ya kake auna ci gaban da aka samu a fannin ilimi daga hawan wannan gwamnati zuwa yanzu?
Fannin ilimi, tun daga kafuwar fannin ilimi, tun daga an ka ɗauko dattijo mai halin nagarta Alhaji Wadatau Madawaki an ka kai wajen nan, mun ka san cewa tabbas an tsallake matsalar fannin ilimi. To.
An kawo ƙarshen ta. Alhaji Wadatau Madawaki yana nan yana iya duk bakin ƙoƙarin shi, duk wasu hikimomin da an kasancewa ya san su, yana da su ba, saboda mutum ne wanda ya zama UBEC, kaga ɓangaren ilimi ba za a nuna mai komai ba. To yana nan yana biyar su domin ganin cewa jihar Zamfara ta dawo cikin tsara wajen ilimi. Wallahi an tsere mana ko ina ɓangaren ilimi. Kowace jiha ta tsere mana ɓangaren ilimi. Jihar Zamfara ko da mai girma Dauda ya anshe ta, wallahi an tsere mana ɓangaren ilimi. Wallahi jihar Zamfara ba mu da abun da muke taƙama da shi bayan talauci. Da noma muka taƙama da shi jihar Zamfara. To daga saɓani kuma matsalar tsaro ta mamaye noma, saboda talakawan da a ƙauyuka ba su nomawa, balantana har a yi alfahari da wannan. To yanzu insha Allahu rabbi, kuma da cikin abubuwan da muke gani yana yi, ka ɗauka a gani. Shekara nawa ba a biya NECO da WAEC ɗaya ba? Kusan shekara 3 ba a biya su ba. Akwai yaran da sun ɗebe da tsammanin cewa su ga NECO da WAEC ɗinsu, kuma uwayensu ba su da halin da za su biya musu wata makaranta su koma. Kuma uwayensu yanzu ba ma ta tasu suka yi ba, ta abin da za su ci. A ɓangaren ilimi, mai daraja gwamna yana hawa ana kai Wadatau Madawakin, maganar da an kawo yi kenan nan. Ya za a biya ma wa'annan yaran kuɗin jarabawa, a saka musu jarabawa su, sannan a taimaki waɗansu daga ciki su koma makaranta. Yanzu idan ka duba kana bibiyar program inda Honorable Malam Nura Surajo yake yi, za ka ga cewa ga yanayin yana samun matasa, mata, maza, ana taimaka musu suna kuma School of Nurses, Health Technology makaranta don ɗaya su yi karatu. To wanga ɗaya abun ma shi kai ne ci gaba ne a jihar Zamfara. Sannan ne ka ɗauka cewa yanzu mai daraja gwamna, ka san cewa ya damu da ilimin kowa na cikin ɗan jihar Zamfara. Ka dibi almajiri school, almajiri school inda yake. Ka dubi ginin su, ka dubi ginin da an kai na can baya. Bulo ne in za ka ɗaga shi ka buga bai ɗwaɗewa. To ka je wa'ancan wa'anda an kai daga baya, ka ɗauko su ka bubbuga musu guduma, ga ya za a kasancewa an samu filo. Ka je a ga littawai wa'anda aka kaiwa, ba irin wa'ancan ba. To ɓangaren ilimi gaskiya a jihar Zamfara dai yanzu, ka san komai an ka ce yanzu an ka fara, idan an ka samu nan da shekara 4, to jihar Zamfara ta ƙara dawowa cikin hayyacinta ɓangaren ilimi sosai.
To fannin tsaro fa, kasancewar shi tsohon gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya ce su zo su yi haɗaka, amma kuma har yanzu ya kasa zuwa wurin Matawalle wanda za su haɗu su kawo wannan ci gaba a matsayin su 'yan jihar Zamfara.
Ai ka san siyasa, siyasa daban, sannan kuma kishin jihar Zamfara daban. Waccan tsohuwar gwamnati ta iya siyasa, amma ba ta da kishin ita jihar Zamfara. Shi ko Dauda kishi ne jihar Zamfara, amma bai iya siyasa ba. Su kuma ba su da kishin jihar Zamfara, amma sun iya siyasa. Su kuma 'yan siyasa wanda ba su san kishin jihar su ba, su aka ribata da abun siyasa. Amma idan ka san kanka, kai ka san kanka, ka san me a siyasa, to kai ka san cewa yanzu in ka dubi irin sa'anin yadda Dauda Lawal Dare yake gudanar da abubuwa ne, kai ka san wallahi ƙoƙari ne, ci gaba. Saboda alhamdulillahi a jihar Zamfara mun gode ma Allah, muƙamin da an ka bayar bai hita jihar Zamfara ba. Ka san da shegen gidan wasu kuma shegen gidanku. To da shegen wasu, ina tunanin da yanzu yadda jihar Zamfara take da matsalar tsaro, kuma shi yana mataki na biyu a fannin tsaro, to da yanzu an solve wannan matsalar jihar Zamfara. Amma rashin al'ummar jihar Zamfara ba su da mahimmanci a kai ne, kaga abun ko da jiki ne bai damu ba. Ka san Hausawa suka ce idan jiwa ta wuce kanka, to kowa za ta haɗa mawa ta je ta faɗa mai. Amma gaskiya a fannin tsaro, mai daraja gwamna kullum yana kwana da al'umma kuma yana tashi da su, yana hawaye, yana damuwa, amma to yana iyakar bakin ƙoƙari ne. Amma waɗansu sun kawo siyasa sun aza ciki. To shi fannin tsaro da za a cire siyasa gaba ɗai, a nuna tsaron al'umma kawai aka so, A nuna kishin muna da uwaye, muna da 'ya'ya, muna da jikoki. In mu yanzu mun sa siyasa, to in mun ka mutuwa, ɗiyanmu ya za su kasancewa? Ba a hekar arziki ba. Kana yi mutuwa ka je da arzikin ka, ɗiyan duk gaba ɗaya su talauci. Yadda ɗiyan talakawa suke can da ɗiyan ka na iya komawa haka nan ne. To ya kaka tunani idan ɗiyanka sun koma ba kai nagartaccen dagewa wajen a samu tsaro ba?
To, abu na kasancewar lokaci, abu na kusa da ƙarshe, menene kiranka ko kuma shawara in a ce yanzu ka haɗu da mai girma shi gwamna a matsayin ka ɗan kishin jihar Zamfara wanda ka zaɓi wannan gwamnati, a ce in za ka ba shi shawara cikin minti 2 ka samu wannan damar, wace shawara za ka ba shi?
A gaskiya da zan haɗu da mai daraja gwamna, zan ba shi shawara ne akan fannin tsaro. Saboda tsaro ya yi addaba duk wani ɗan jihar Zamfara yanzu da ake ciki. Sai an ya koma in ya ɗinke in nan, sai kaga an koma gehe an warware shi. Ya koma in an ɗinke in an sai ga an koma gehe an warware shi. Zan ba shi shawara da can kan cewa don Allah idan akwai masaniya ko kuma akwai masu iya kawo labarin cewa ga ta hanyar da aka warware wannan ɓarnar, to zan ba shi shawara da ya taimaka mana mu al'ummar jihar Zamfara, ya taimaki 'ya'yanmu, ya taimaki uwayenmu, ya taimaki yannanmu. Ba wai mu zai mawa ba, yawa girman Allah ko ƙasa zai zubar da kai ne, ya zubar da kai ne domin ya ɗago da darajar jihar Zamfara, domin na san shi ya ƙoƙari ne domin wanga bala'i da mutane suke ta fama da shi, a samu sassabci, a samu sawaba.
To, muna godiya bisa ga wannan lokaci da ka bamu, kasancewar ba yau ka ne ka fara shigowa wannan gidan TV inda muka sha tattaunawa tare da kai tun ana gwagwarmaya, gashi an samu nasara. Kuma idan nan gaba mun ƙara gayyatar ka, mun san ƙila akwai abubuwan da za ka isan muna, ba don kuma ba don faɗakar da al'umma da kuma ilmantar da su. Muna da godiya bisa ga wanga lokaci da ka bamu.
Alhamdulillahi. To kuma ka san kowane lokaci yau Dauda, in yau za ka kwana 100 kana magana a kai ne, to kullum abu na iya zama ma sabo. Don kullum akwai inda baka je ba ka ga aikin da ya yi ba. Kullum akwai inda za ka
Labarin airport ga university.
Yanzu ga labarin airport. Wa'ancan kuɗaɗen da aka canye, ga kamata cewa an wasa mana cewa an gama airport. An samu na an gama airport. An canye kuɗinmu, nan ma dai za ka tabbatar da cewa mutanen cewa ba ƙaramar cutar mu sun kai ba. An canye wa'ancan kuɗaɗen gaba ɗaya, amma Allah cikin ikonsa yanzu mai daraja gwamna ya dawo ya mayar da hankali ne wajen cewa jihar Zamfara so ya kai ya ga cewa jirgi na tashi. Mu 'yan jihar Zamfara da sai dai mu ji labarin jirgi ya ɗaga. Yau wani yaro in ya tashi da jihar Zamfara daga ya ga jirgi da sama marmarin ya kai ya za a iya gane. Amma yanzu Allah cikin iko ne ya taimake mu, mai daraja gwamna ya mayar da hankali ne inda za a ga cewa zuwa gaba insha Allah yaro na iya sauran jihohi da dama sai kaga suna da university wata uku, wata huɗu, wata biyar, ba ma wai ta federal government ba, ta state government. Amma ta muwa ba mu da suwa. Sannan kuma idan an masu kuɗi sun tashi za su yi ta cikin jihar Zamfara, sun raina jihar saboda suna ganin mi jihar take da shi balantana a yi wannan irin university. Amma Allah cikin iko ne daga zuwan mai daraja gwamna, saboda sanin muhimmancin ilimi. Shi yasa kaga wallahi da dafta da shehin malami dafta kenan da sauran ɗan kurakun ɗan boko ba su ɗaya wallahi. Dafta na daban ne, shehin boko kenan. Ɗan boko ko me zai yi sai ya tsara zan yi kaza lokaci kaza, zan yi kaza lokaci kaza. Sannan sai ya tsara cewa tabbas.